Kano Chronic suka yi shi. Na biyu kuma suka ambace shi da Larabci Tarihun Arbabi Biladil Musamma Kano. Ga mai neman ƙarin bayani cikin wannan littafi, a ciki suke jawabi. Wa qad wajadna fi tawarihihim alqadima, mun samu wannan rubuce, mun samu wannan abu cikin tarihai daɗaɗɗu, la yakadu yattafiqu alaihi almu'arrikhuna, babu shakka masana su ne masu bibiya ko kuma daktoci almu'arrikhu sun haɗu akan wannan tarihi ga baki ɗaya. Min asma'i mulukihim, daga sunayen sarakunan Kano ga baki ɗaya da aka tattara. Wa sanna kullu wahidin minhu fi sultanatihi, sai ya kasance sunna ce ta sarakunan Kano tun Bagauda, duk wanda ya hau sai an rubuta, sai kuma an shigar da shi cikin wannan kundi na tarihi na wannan gari mai albarka. Min zamani Bagauda, suka ce tun lokacin Bagauda, wa huwa min awwaluhum ila zamanin Rumfa, daga Bagauda kuma har zuwa kan Muhammadu Rumfa. Wa huwa allazi asara al-Magili, shi Muhammadu Rumfa shine wanda ya yi zamani, ya yi lokaci ɗaya da al-Imam Mujaddid al-Kabir Muhammad bin Abdul Karim al-Magili, sayyidu shurafa bilad Sudan. Dan haka wani shi al-ilmi wani shi al-Islam fi hazihi al-arda fi zamanihi, ya watsa addini da da'awa cikin wannan ƙasa ga baki ɗaya ta Najeriya. Bi maji'i Abdul Karim al-Imam Abdul Karim al-Magili, a zuwan da Imam Abdul Karim al-Magili a Tilmisani, mutumin ƙasar Tilmisan, ya riga ya wannan ƙasa. Sai mai rubutu ya ce min wa khallafa fihim salasata auladi, sai ya haifi 'ya'ya uku a cikin wannan ƙasa ta Hausa. Farko ya haifi wanda ake kira Muhammad Hanatari a gida na Fanisau. Na biyu ya haifi As-Sayyid Sharif Ahmad Al-Mulaqab Mai Gemu, wanda ake masa laƙabi da Mai Gemu, wa'insu kuma sai Gaiman Dud. Ya haifi 'ya'ya guda biyu a wannan gida na Fanisau. Bayan ya zauna Fanisau, sakamakon Kano ga baki ɗaya tana tattaruwa ga sarkin Kano Rumfa da dukkan wazirai shi da kowa suna tafiya zuwa Fanisau. Rumfa ya nemi alfarmar ya komo cikin wannan gari ya zo ya kafa zauren tudu. Shine mai sai ya sake haifar ɗa na uku a cikin unguwar Sharife wanda ake kiran shi Isa Sidi Fari. Saboda me? Akwai wanda ya yi fari, akwai wanda ya yi half color, half caste a cikin aishi. Shi wannan da ya fita fari ta tsinye Shehu Magili, shi ne ake ce masa Isa Sidi Fari, ake masa wannan laƙabi. Wa hadhihi dhurriyatan baqiyatan ila yawmina, wannan zuriya har izuwa wannan rana ga ta ragowa. Walakal hamdu wa shukr lillah, ni kaina ina daga cikin wannan zuri'a, alhamdulillah. Aha, wasara mulaqab bisidi Fari, sai ya kasance duk wani wanda zai zama amiru shurafa au maliku shurafa au za'imin shurafa yana zama da sunan mai Sidi Fari. Sai suka ce mai almulaqab bi Sidi Fari, ana masa laƙabi da Sidi Fari, shine kabiru shurafa fi biladina. Menene ma'anar kabiru shurafa fi biladina? Kabiru shurafa shine babba ko sarkin sharife ga baki ɗaya, shugaban sharife ga baki ɗaya na wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan jawabi ba gidan Imam Magili ne suka rubuta ba, tarihin sarakunan Kano na shekara 500 su suka tabbatar da wannan rubutun a ciki. Suka ce kabiru shurafa fi biladina. Idan da iya Kano ne sai ce kabiru shurafa fi madinat Kano. Sai suka ce kabiru shurafa fi biladina. To wannan abu ne da Allah ya riga ya miƙa shi ga zuri'a ta Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Gili fi baladina. Wa naqalna fi tawarikh qadima. Yace wannan abu fa mun ɗauke shi ne a cikin tarihai da daddu. Annal Maghili jaa bit-tamr wa zara'a fi hadhihi al-ardh khasatan. Wannan jawabi akwai wani tsoho yaya ne a gurina, amma ina ɗaukan shi a matsayin uba saboda dattijantaka shi da girman shi. Allah ya jaddada rahama gare shi. Shine Sharifi Haya na Sidi Farbul Qasr.
Kafin in riski wa'yansu rubuce-rubuce irin wa'yannan kenan, sai yake ba da labari, yake cewa garin Fanisau fa, dajin nan gabaki ɗaya na Airport, an wani an wani akabiran an akabiran. Ya ce kakannin namu Shehu Magili da ya zauna Fanisau, tun da mutum ne wanda yake duk inda yake sai yayi basatin, yayi gonaki na abubuwa. Ya ce gabaki ɗaya dajin Fanisau ɗin nan, dama da hagunta, gabaki ɗaya da binai ne na kakanninmu. Ya ce muna da tarihi, kakannin namu sun mutu sun ba Shehu Magili ya fita da Kano ya bar dabino sama da gindi 120,000 a wannan lokacin. Ya ce saboda me? Jikoki da 'ya'ya da mabiya da almajirai da ya tafi da ahalin gari su amfana da wannan arzikin da ya riga ya bari. Shine me sai suka ce ja'a bitamur wa zara'a fi hadhihi al-ard khasatan, ya shuka shi shuka ta musamman kuma ya kafu da bino ya samu. Sai suka ce liyantafa bihi qaumuhu, domin 'ya'ya da zuri'a da mabiya da 'yan uwa da al'umma wannan gari su amfana. Wakila suka ce kuma ana tabbatar da rumfa ja al-islam fi zamanihi bi barakatil Magili. A wannan lokaci ya zo da cikakken addini na musulunci da da'awa da sauka daga kurakurai irin na majusawa, kamar bauta da za a ɗauko ta a ce Talata wal Uzza, kamar irin wanda ake ba da tarihi ana cewa rana rana, fito fito in yanka miki wane, irin dai wannan hurufat marasa kyau da ƙasar Hausa duk da musuluncin, amma ana wannan hurufat ɗin. Ya zo ya riga ya tsarkake wannan gari, ya ce bai yadda cikin tsakiyar ƙofofinmu na Kano, Madina Kano ba, a ƙirƙirar mana coci ko kanisa. Bai yadda da ita wannan coci a cikin Madina Kano ba. To don haka mai girma sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ƙara rahama gare shi, shi ma ya kwatanta. Zan ƙara muku jawabi akan abin da ya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shakwarabniya ɗan mai girma.